Jama'a, abu fa kaman wasa yana zama ya zama gaske. An ce wai yankin hula, wankin hula yana so ya kai ƙasar mamaya ga dare. Wannan wutar fa bata tsaya ba. A yanzu fa duk wasu ɓangare na gonakinsu da gidajen gonansu da ma'ajiyan abincinsu da suke dajika da wajajen karabarsu, don a yanzu haka akwai inda garuruwan da wutar bata kai ba, amma ta lalata nefar garuruwan. Kuma sannan akwai garuruwa da dama wanda wutar ta yi mamaya ta bi ta kansu. A yanzu haka dukiyoyi ne da gidaje da motoci suke ƙonewa a nan fa ƙasar mamaya ɗin. A yanzu haka suna neman taimako na ƙasashen duniya, amma abin ya ci tura. Tun suna ɓoyewa, suna ɓoyewa, abin ya wuce tunanin mai tunani. Wallahi jama'a, addu'ar nan da muke cewa ku yi, wallahi wannan addu'ar ta fi mayaƙanmu na Gaza. Wannan addu'ar da muke yi ta fi mayaƙanmu na Lebanon. Wannan addu'ar da muke yi ta fi komai. Wannan addu'ar da 'yan uwa musulmai suka daɗe suna yi ne, cikin ikon Allah ta dira America, ta gama American, kuma ta dawo gidan Yahudun, kuma tana nan tana musu mamaya. Kuma ga fuskantar matsalar hare-hare da suke ta yi, ga kuma mayakanmu suna ma ƙoƙarin kutsawa ga baki ɗaya, kuma har yanzu ba su gano ta ina wannan wutar ta faɗo ba. A yanzu haka daren nan, a safiyar nan tamu ta Juma'a, wutar nan ta shiga manya-manyan garuruwa da Haifa da sauran gali da Galili da kuma sauran garuruwan su, wa'anda wutar nan take da wanda yanki ne wanda yake da muhimman gurare ma'ajiya da dama. Wannan wutar tana nan tana ta bi. Na farko ba a san ma inda ake ƙoƙarin a dawo da sauran jama'a cikin garin nan ma sai ƙoƙarin shiga take, saboda akwai ƙauyukan da aka kwaso mutane aka dawo da su, 'yan garuruwa masu dama. Kuma a yanzu wutar ta tunkari wannan 'yan garuruwan masu dama, dole ana ƙoƙarin kwashe mutane kuma a kai su manya-manyan garuruwa. Kuma wutar ba wai tsayawa ta yi ba, kuma ba wai santa ta ɗauka ko kuma a ce ta yi gabar ko ta yi yamma ba, a bazuwa take yi cikin dajika da garuruwan, kawai an rasa yadda za a yi da ita. Kuma ga fuskantar hare-hare da yake damun su a gun muƙawamanmu, musamman ma da suka ga wannan wutar ta fito, kuma sai suka zafafa kai hare-haren. Bayan jibge makamai da ƙasar Indiya ta yi a Kashmir kenan, da kuma ƙoƙarin kutsawa Pakistan, wanda bayan wannan jibge makaman da ta yi, kwatsam sai aka hango ƙasar Indiya ta yanke ruwan da ya biyo ta ƙasarta ya shiga cikin Pakistan. Jama'a, wannan ruwan su ne wanda jama'ar Pakistan suke sa, kuma da shi ne suke yin noma, wanda ya fito ne daga gurare da dama, wanda ƙasar Indiya ta yi wani babban dam kuma ta tutse wannan ruwan na ramuwar gayya, wanda dai tana nufin cewa za ta azabtar da su da ishirwa. Bayan ta gama azabtar da su da ishirwa, kuma ta yanke dukkan wasu alaƙa da wasu guraren da suke a bodarta, wanda yake ba a matsayin Indiya ba kuma ba a matsayin Pakistan ba. A yanzu haka Indiya ta zo ta tila sojoji a gurin, duk da dai Pakistan ita ma tana ta ƙoƙarin zuwa wannan gurin ta tila. To bayan wannan kuma ta yanke duk wata alaka, kuma ta umarci 'yan ƙasar ta su dawo gida, kuma ta toshe bodan ta yanke gabaki ɗaya, wanda za a iya cewa dai wannan abin ya faɗi ya faru ne gabaki ɗaya akan Kashmir. Kashmir dai mafi akasarin su tana ɓangaren Indiya ne, amma bayan ɓangaren Indiya majoratin su musulmai ne masu rajin tumɓuke ƙasarsu daban daga India, kuma mafi akasari ma mutane ne wanda suke kamantacceniya da Pakistan, wanda mafi akasarinsu su ma musulmai ne. Kuma kun tabbatar da yankin Kashmir ɗin nan yanki ne wanda ƙasar India take azabtar da su, take ibi yawan shekaru, take kashe musulman wannan gurin. To a yanzu bayan tara wannan sojojin, ana tunanin cewa kafin ma ta shiga Pakistan ɗin za ta fara yin aiki ne a Kashmir kuma kafin ta shiga Pakistan. To a yanzu dai ta yanke musu ruwan sha, ba su da ruwan sha, ta yanke musu ruwan noma, ba su da ruwan noma. Kwatsam cikin ikon Allah sai muka hango ƙasar China ta fito ta yi kyakkyawan woni akan cewa in har ƙasar India bata buɗe musu wannan ruwan a cikin awa 24 ba, ita ma za ta yanke wannan ruwan. Damar ruwan ya fito daga China ne ya shigo India, sannan kuma ya wuce ya shiga Pakistan. To a yanzu haka China ta yi musu warning, ta ce ta ba su awa 24 su buɗe wannan ruwan. In har ba su buɗe wannan ruwan ba, ita ma za ta yanke wannan ruwan. Kuma duk da China ba da ita ake faɗan ba, amma ita ma ta ebo makamanta da mayakanta ta kawo su bakin bodar China da India ta jibge su. Za a iya cewa dai wannan faɗin zai iya barin Pakistan, zai iya komawa China da Pakistan. Daman su ne za ake ganin cewa kamar ƙarfin su ɗaya. A yanzu dai China tana ƙoƙarin kutsawa ta shiga, amma kuma a wata sanarwar da muka samu, ƙasar Pakistan ita ma ta yi barazanar yanke wutan sabis ɗin da ya wuce ta ƙasarta ya wuce ya shiga India. Za ta ce za ta iya yanke wannan wutar da take ƙasar ruwa wanda ya zo ya wuce ta cikin ta ruwan tekunta ta kuma cikin ƙasarta, wanda duk.
Wani intanet na sadarwa wanda ƙasar India take amfani da shi ya fito, wayar wutar ya fito daga ƙasar Pakistan ne. Idan ba ku manta ba, irin wannan wayar wutar da dakarun musulunci suka yanke a shekarun baya, wanda muka samu matsalar sabis, ba ma Afirka kaɗai ba, ba ma wai ƙasashen Larabawa kaɗai ba, har a Afirka mu, Najeriya mu ma an samu matsalar tsayawar sabis a wannan lokacin har sai da aka gyara. To a yanzu dai ƙasar Pakistan ita ma kanta ta yi barazana cewa za ta yanke wannan wayar sadarwar, kuma idan ta yanke wannan wayar sadarwar fa, tamkar ƙasar India tana cikin duhu ne, za a iya cinta da yaƙi, saboda yanzu kun san da cewa duk wani control ya koma kan sabis, sadarwa ba zai yiwu ba, kira babu, wasu connected duk ba zai yiwu ba. Za a iya cewa shi ma wata hanya ce ta samun nasara. To a yanzu dai ba mu san da wa za a yi faɗan ba, da Pakistan da India za a yi faɗan ne, ko kuma da China da India za a yi faɗa, saboda China tana nan tana ta ajiye makamanta, kuma tana ta barazana cewa za ta yanke dukkan wata alaƙa da wasu abubuwa da suka biyo ta ƙasar ta shiga ƙasar India. To saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Jama'a, muna so ku san cewa fa Pakistan majorityn su, ko kuma ce gabaki ɗayan su musulmai ne, musulmai ne, saboda haka a yi musu addu'a. Tsamin dangantaka yana nan yana ta ƙara faruwa tsakanin Pakistan da India, wanda kowane ɓangare yake ta baje ƙarfin makamansa da kuma sojojinsa, ake ta zuwa bakin bodar Kashmir ake ta jibgewa. A ɗazu-ɗazun nan muka hango wasu dogayen ayarin motocin kayan faɗa wanda suka fito daga Pakistan suka ziyarci yankin Kashmir na bakin bodar India, inda already India take ta ajiye artillery, manya-manyan motoci da kuma missile da jiragen yaƙi na ruwa da na kuma na tudu ita ma. Wanda India take ta ƙoƙarin yanke wasu alaƙa da kuma wasu abubuwa da suka biyo ta yankin ta suka shiga Pakistan, wanda Pakistan ta ce ba za ta juri haka ba, kuma ba za ta juri dukkan wasu barazana da India za ta yi mata ba, ita ma a shirye take. To wannan abin da yana so ya jawo cece kuce, ko kuma in ce ya ƙaddamar da gagarumin faɗa tsakanin Pakistan da India, wanda za a iya cewa tsohon abu ne yake neman dawowa, wanda an ɗan samu sauƙin sa a yanzu, kuma ƙasar America tana so ta biya wata buƙatar ta da take so ta ƙulla wannan mummunan faɗan na tsakanin Pakistan da India, ko kuma in ce Pakistan da India. To saboda haka a yi wa ƙasar Pakistan addu'a, saboda ƙasa ce ta musulmai. India kuma ƙuru-ƙuru mun san irin matsalar da musulman cikinta suke samu da kuma irin gudunmawar da take ba ƙasar America da kuma ƙasar Yahudu musamman a wannan faɗan. Saboda haka a yi ci gaba da addu'a Pakistan, ko da hakan ta kasance, Ubangiji Allah ya ɗaura Pakistan akan India, in kuma an samu daidaito to hakan muke so. Saboda haka a ci gaba da addu'a.